Sunana Nuruddin Bala Fingilla, Honorable Commissioner, Youth and Sport Development, Kebbi State.
Amma wani irin ci gaba kake an samar a wannan ma'aikata ta Youth and Sports?
To, alhamdulillahi, na farko dai muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙaddare mu da samun wanga matsayi. Kuma muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Abdullahi Gwandu, bisa ga tunanin da ya yi na kawo ni da irin shekaruna a wannan ma'aikatar, wanda yake wannan abu ne na ci gaba na farko tun lokacin da an ka kafa jihar Kebbi. Don tun lokacin da aka kafa wannan ma'aikata ta matasa da wasanni, ban yi tsammanin an kawo mutum mai ƙananan shekaru irina a wannan ma'aikatan ba. Sannan abu na biyu, ko da muka zo wannan ministry ɗin, mun isko abubuwa dai ana yin su yadda aka ga dama, amma cikin iyawar Allah da ɗan exposure da mutum ya samu, mun yi ƙoƙarin wato gyaggyara wasu ababe. Na farko mun fara da office. Ko da na shigo wannan office, carpet ne ke cikin wannan office ɗin. In ka dubi bangon office ɗin nan, sai ma baka ma iya haɗa miyau. A cikin iyawar Allah na yi complain ga mai girma gwamna, kuma ya ba mu kuɗi wanda yake mu muka sa tiling ɗin wurin nan. Ko da na zo, kujerun roba na isko office ɗin nan, amma cikin iyawar Allah dai mun yi ƙoƙari mun ga cewa mun ɗan upgrading office ɗin, mun yi screening. Kuma ba nan kaɗai ba, office ɗin permanent secretary shi ma an gyara shi kamar haka. Daraktoci kowa dai an samu an yi mishi gyara a office ɗin shi. Wannan kenan. So alhamdulillah, kuma ta gehen wasanni mun yi ƙoƙarin wato samar da shugabanci ga club club daban-daban, ba na ƙwallon ƙafa ɗaya ba. Akwai cricket, badminton, pipes, lawn tennis, table tennis, taekwondo da sauransu. Ko da muka zo dai, duk wa'annan babu shugabanci, illa dai ana nan zube ne, sai dai a ce coach wani, coach wani. So mun yi ƙoƙarin ganin cewa mun samu su leadership don mu samu proper coordination tsakaninsu da ministry. A baya daga haka, first in history, mu a mu Allah ya taimake mu, mu mun ingantar da ta Kebbi, wanda yake an yi zonal elimination, an yi national elimination, kuma Kebbi State ta tsaga kafanta as a team. Mun yi representing ba wai Kebbi State kaɗai ba, ba Najeriya kaɗai ba, mun yi representing West Africa a Italy, Alghero, saboda an yi World Cup na beach soccer. Kuma at that place Allah ya taimake mu, mu muka ɗauki na biyu, wanda yake first in history in the northern Nigeria, 19 northern Nigeria, a ce ga wata state ta zo ta kai wannan position ɗin. Mu gehen ƙwallon ƙafa mun yi breaking record, wato mun bar wani tarihi wanda tun kafin ma a ƙirƙira jihar Kebbi da Zamfara, tun ana haɗe da Niger, muna da Kebbi United, wanda yake shine number one team na jiha. A cikin iyawar Allah, Kebbi United a cikin club 74 da muke da su wanda suka yi participating, an yi ta elimination, mun kai har kusa ga na ƙarshe, wato semi final, a inda duka cikin team ɗin nan guda 74 an yi ta eliminating 70 gaba ɗaya, aka wace su, muka rage club huɗu kawai, wanda yake kwaji wa'annan club ɗin aka ce Kebbi na ciki sai ya yi mamaki. Akwai El Kanemi, akwai Akwa United, sannan akwai ita kanta Kebbi United, sannan da Kano Pillars, wanda yake da yawa sun yi mamakin how manage Kebbi United ta shigo cikin wanga team ɗin na sanannun. Akan mun zo mun ba abin nan open, ba irin da ba da ƙwallo ce sai a ce sai wani na da galihu, sai kaza kaza. Ita ƙwallo haka take, kamar aiki asibiti, in ka iya ka iya, in baka iya ba baka iya ba. That's my belief. Ko da muka taho, yadda ake ɗaukan 'yan ƙwallo akwai bambanci da yadda muke yi da, sai kana da galihu. Yanzu kuma mun bar shi buɗe, duk wanda ya iya, kamar allura ce. Yanzu kamar ke ce, wanda bai iya allura ba, komi ciwo ya dame ki, ba ki yadda ya miki allura. To haka ƙwallo take, wanda bai iya ba bai iya ba, wanda ya iya kuma ya iya. Kuma kamar yadda na faɗa, bisa ga ƙananan shekaru na, duk wata ƙwallo da ake yi na wani competition, na kan bi 'yan ƙwallo a je da ni. Akwai lokacin da muke sati ɗaya, kwana 3, kwana 2, duka muna zuwa. Za mu je mu yi motivating ɗin 'yan ƙwallonmu. Kuma 'yan ƙwallonmu, ko da muka zo, ba wani wanda ke an san kuɗin da suka kai 60,000 a ga lokacin nan. Da na zo on board, akwai ɗan ƙwallon da yau ina biya ne 180,000 ga wata akan yana buga ƙwallo. Kuma duk inda suka je wasa, idan suka ci, nakan ba da directives a ba su match bonus, wato half of their salary. In yanzu aka yi wasa Suka yi winning, zan sa a ba su half of their salary, match bonus. Kuma dalilin da yasa nike bin su, in tabbatar da mun rike su, mun abin da ya kamata. Kowannen su muna ɗauka mishi hotel accommodation na kanshi, ba ma haɗa mutum biyu wuri guda. So kuma irin dare, irin 11 haka ko 10:30, nikan ji don an wayoyinsu, saboda ba zan ba su dama su dinga night chatting ba. Wannan zai hana ka bacci, gobe an fita fili ka samu matsala.
Champions, stand up for the champions, for the champions.
Eh, alhamdulillah, abinda shi mai girma gwamna ke mana, Dr. Nasiru Idris Kauran Abdullahi Gwandu, definitely akwai ci gaba da yawa, saboda da ya bamu dama. Kuma inda aka ci gaba da yin haka, to za a ci nasara sosai. Kuma damar da ya bamu yasa a yau Kebbi State muna da youth parliament, wanda tun kafa jihar Kebbi bamu da state youth parliament. To tahowa na, tare da taimakon Allah, mun yi forming din wannan youth parliament, a inda kowane local government mun ɗauko matashi guda wanda shine representative wato na a local government ɗin shi. Mun yi magana da state assembly cewa mu matasa muna da damar da za a bamu mu ma mu zauna mu tattauna matsaloli na matasa, wanda a wasu jihohi, na san tun muna ƙanana har muka je NYSC, muna ganin ana yi wasu jihohi da suka ci gaba.
Stand up, stand up for the champions, for the champions.
Ɗaya daga cikin abubuwan da muke ƙoƙarin gwada musu, kamar irin matsalar tsadan aure, sun zauna sun yi pre-sitting, sun tattauna da cewa abubuwan ya yi nauyi. So mun gaya musu da cewa su je su zauna su kai ƙarshe, cewa za a yanke iya abin da ake so ya zama lehe. To idan suka zauna suka yi wannan deliberation din wa junansu cewa mun yanke kaza ne, aka kawo muka kai assembly suka deliberating, ya zama doka.
Stand up for the champions, for the champions, stand up.
Mu matasa mu ne ke shaye-shayen nan, mu mun ka san wake sai suwa muna ƙwayoyin nan. So mun ce su je su zauna su kai ƙarshe. In suka kai ƙarshen cewa duk wanda aka kama wani dealer mai sai suwa matasa ƙwaya, in suka kai ƙarshen cewa sai ya shekara 5 gidan yari, speaker su ya raising, aka yi mai majority suka yi accepting haka, suka kawo, to za mu kai shi assembly. Kuma assembly ba su da hurumin da za su ce ba za su yarda da haka ba, saboda mu ne matasa, mu ne abin yake da illa gare mu, mu ne ke sha kuma mu ake sayarwa. To idan aka yi passing ɗin shi into law, duk wanda aka kama, ko dan wane ne, ko min girmansa, wannan shekara 5 ɗin da suka kai ƙarshen saya gidan yari, definitely sai ya yi su gidan yari. So ire-iren waɗannan suna cikin abubuwan da anan mana ta ƙoƙarin orienting muga cewa an ci gaba. Da ƙarshe kuma, mai girma gwamna ya ba mu kuɗi masu yawa, mun je mun so kayayyakin wasa. Kowa ya sani ba taɓa yin irin wannan ba a jihar nan. An so kayayyaki ingantattu kuma an raba across 225 wards da muke da su a Kebbi State. Akwai club club da division division da muka ba wa'annan abun. Akwai stakeholders waɗanda suna da club, su ma mun ba su. So an raba, kowa na farin ciki, ana jin daɗi bisa ga irin yadda aka samu bambanci mai nauyin gaske tsakanin gwamnatocin da suka gabata da wannan gwamnati na abin da ya shafi wannan ma'aikata ta wato matasa.